Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labarai da ɗumi-ɗuminsu. Mahukunta a ƙasar Iran sun tabbatar da mutuwar jagorar addini na ƙasar Iran ɗin, sakamakon harin ta'addanci da Amurka da Isra'ila suka kai suka ƙaddamar kai tsaye a gidansa. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba, mahukunta Iran sun bayyana sunan ɗansa Mujtaba a matsayin sabon jagoran addini na ƙasar Iran. Babu shakka a halin yanzu wannan mutuwa daga ƙasar Iran ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Sai dai mai sauraro, a halin yanzu ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji cikakken jawabi dangane da mutuwar jagoran ƙasar Iran ɗin. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun labaran domin ku saurara ku ji abin da ya faru dangane da mutuwar tasa da kuma naɗa ɗansa da aka yi bayan mutuwar tasa a yanzu haka a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun labaran a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar Iran a kan mutuwar jagoran ƙasar Iran ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun tabbatar da mutuwar tasa. Haka zalika hukuma daga ƙasar Iran ɗin sun tabbatar da mutuwar tasa. Kuma ba komai ne ya sanadiyyar mutuwarsa ba face harin da Amurka ta kai da ƙasar Isra'ila ƙasar ta Iran, wanda idan ba za ka manta ba a jiya aka fara gwabza yaƙi tsakanin ƙasashen nan guda uku. Mutane da yawa sun bayyana cewa ƙasashen nan su ne suka fara kaiwa ƙasar Isra'ila zazzafan hari, wanda aka bayyana cewa a jiya sun kai mata hare-hare waɗanda ba za mu iya lissafa su ba, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka mutuwar tasa ba za ta sa a daina wannan yaƙi ba tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran da ƙasar Amurka ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni domin ka ji abin da ya faru kafin mutuwar jagoran ƙasar Iran ɗin, haka zalika da kuma hukuncin da za su ɗauka a kan mutuwar jagoran nasu. Ga cikakken jawaban ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin a halin yanzu maganar nan da nake muku, an tabbatar da mutuwar Ayatollah Al-Khamenei, wato shugaban koli na ƙasar Iran, kamar yadda State Television ta tabbatarwa duniya a halin yanzu.
الله الرحمن الرحیم. انا لله و انا الیه راجعون. ملت بزرگ ایران، روح بلند پیشوای ملت بزرگ ایران و پیشقراول امت اسلامی حضرت امام خامنه ای با نوشیدن شهد گوارای شهادت در ماه مبارک رمضان.
Kamar dai da kuka ji sun sanar, to wannan officially suka sanar a ƙasar Iran. Baya ga haka kuma dama rahotanni ma suna gwada cewa ma tun safe ma Allah ya masa rasuwa, ma'ana tun kusan wannan harin na farko da Isra'ila da Amurka suka haɗu suka kai, wannan abin ya shafe shi, domin an ce kai tsaye dama kamar gidansa ma aka hara da shi da kanshi shugaban ƙasar. Kuma dama tun da na ga Donald Trump ya ƙara posting akan cewar shi fa wane ya rasu, ma'ana mutuwar Ayatollah Al-Khamenei ta tabbata, domin shi an tabbatar masa da cewar ya mutu. Wannan dalilin yasa gabana ya faɗi, kuma gabaki ɗaya na ji ƙwarin gwiwa kuma ya rage. A halin yanzu da wannan mutuwa hakika ta taɓa kafatanin illahirin musulman duniya. Baya ga haka kuma a yanzu haka ƙasar Iran sun shiga wani meeting wanda yake ba a taɓa yin irinsa ba, domin ba za su taɓa yadda akan wannan al'amarin da ya faru ba, domin kamar an taɓa zuci.
Gabaki ɗaya ƙasar Iran ne. Ganan dai zuwa abin da ya fito, insha Allah rabbi zan fito ne muku bayani. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan Ayatollah Al-Khamenei, domin Ayatollah Al-Khamenei ya mutu a bakin daga. Baya ga haka kuma ya mutu a cikin watan nan na Ramadana, lokacin da ƙofofin wuta suke a rufe. Ƙarshe dai zan yi amfani da wannan damar na jajantawa musulman duniya gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi tun daga farko har izuwa yanzu da suka riga mu gidan gaskiya. In ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Sannan a ƙarshe kuma Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a dukkanin ƙasashen duniya ma, ba iya ƙasa guda ɗaya ba. Amma haƙiƙa wannan al'amari yanzu kuma ya bar baya da ƙura, domin ba a san me zai faru ba.
Baya buƙatar tafinta. Kowane musulmi yana da irin wannan burin, matuƙar dai musulmi ne na ƙwarai kuma yake kishin addininsa. Saboda haka har gobe, har Allah ya naɗe ƙasa, al'ummar Larabawa tana da daraja, jinsin Larabawa suna da daraja akan sauran jinsin 'yan adam, saboda wannan zaɓin da Allah ya yi, zaɓi ne da ya yi shi da manufa, ba haka kawai ya yi ba. Allah baya aikin da babu hikima a cikinsa. To wani abin da yake faruwa a yanzu a Gabas ta Tsakiya na hare-haren da Yahudu da waɗanda suke taimaka musu suke kaiwa ƙasar Iran, kada mu ɗauka manufarsa shine kawar da gwamnatin Iran kaɗai. Wannan wata manufa ce da ita ake faɗa a zahiri, amma abin ya wuce ƙasar Iran ita kaɗai. Kusan abu ne da yake da alaƙa da yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Tunda sun daɗe suna magana cewa sai sun canza taswirar Gabas ta Tsakiya a yadda take ɗin nan da yadda ƙasashen suke, ba haka suke so su gansu ba. Suna son su ga sun yagalgala ƙasashen, sun daddatsa su, sun yi musu gunduwa-gunduwa, ta yadda ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya za ta dawo ta zama al'ummomi, ta zama ƙasashe, wutar tarzoma a tsakaninsu. Kuma in ana son a cimma wata manufa, za a iya haɗa faɗa a tsakaninsu. Mun ga yadda suka ɗauko matakai ɗaya bayan ɗaya. Sudan an raba ta gida biyu, kuma ana ta ƙoƙarin yanzu a raba ta gida uku. Mun ga yadda Yaman, Iran, duk da cewa muna da gagarumin saɓani da su da ya shafi aƙida, hari a gidansa, a ci zarafinsa saboda shi ba musulmi ba ne, ka goyi baya, wanda ba karantarwar addini ba ce. Don haka ba za mu taɓa goyon bayan abin da yake faruwa a yanzu ba, na cewa ƙasar Amerika da Isra'ila su haɗa kai akan su kai hare-hare ƙasar Iran daga ciki, amma ba 'yan ƙasar ba, da za su yi sha'awar abin da yanzu yake faruwa na hare-haren nan da ake kaiwa. Ni na tabbata inda akwai yadda ƙasashen nan za su yi wajen su dakatar da wannan hare-haren, za su yi. To amma babu wani abu a hannunsu da za su iya yi. To kuma abin da shi Netanyahu daman yake so kenan, idan ya taɓa Isra'ila, ita kuma za ta mayar da martani. Martaninta ba zai taƙaita akan Isra'ila ba kaɗai, za ta kai martaninta akan dukkan wani wuri da ta san cewa akwai wata maslaha ta Amerika a wajen. Yanzu kuwa a duniya irin da babu maslahar Amerika kaɗan ne. Don haka ƙasashen Larabawa za su zamo daga cikin target, kuma abin da ya faru kenan. Ana kai hare-haren farko, abin da Iran ta yi, ta kai hare-hare ƙasashen Larabawa, ta kai hari Qatar, ta kai hari Kuwait, ta kai hari Bahrain, ta kai hari abin nan Imarat, United Arab Emirates, ta kai hari abin nan Jordan. To kuma na san za ta ci gaba da faɗaɗawa, wanda su kuma waɗannan ƙasashe dukkansu ƙasashe ne da su ma ba za su yarda cewa a riƙa kai masa hare-hare ba, tunda abu ne, hari ne idan aka kai ba wai zai taƙaita akan wanda aka kai harin kansa shi kaɗai ba, abu ne da tartsatsinsa zai watsu ya shafi wanda bai ji ba bai gani ba. Hukumomin ba za su sa ido ba. Saboda haka su ma ƙarshe za a ja su su shiga faɗan, wanda shi ne abin da Isra'ila take so kenan.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ka ji irin abubuwan da suka faru dangane da hare-haren da aka kai ƙasar Iran ɗin, har ta kai ta kawo sun rasa jagoran nasu na ƙasar Iran ɗin. Wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna ganin cewa tabbas ƙasar Iran ba za ta lamunce kuma ba za ta haƙura ba akan abin da aka yi mata, domin a yanzu haka an bayyana cewa sun shiga mitin ɗin gaggawa, wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har sun fito daga cikin wannan mitin ɗin, to tabbas abin da za su yi na gaba shine su rama irin hare-haren da waɗannan ƙasashe suka kai ƙasar Iran ɗin. Wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas hakan ba shi da wani amfani, kamata ya ce su haƙura. Wasu kuma suna ganin cewa wannan abu ne wanda ya kamata a ce su ma ƙasar Iran ɗin su rama, su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan abin da waɗannan ƙasashe suka yi musu, ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Haka zalika, wacce shawara za ka ba wa ƙasar Isra'ila a kan wannan abin da ya faru da ita? Domin mutane da yawa suna bayyana cewa kada ƙasar Isra'ila ta yadda ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan abin da aka yi mata, domin kwata-kwata ba a yi mata adalci ba a kan wannan lamari. Wasu kuma suna ganin cewa tabbas ɗaukan hukunci, ko kuma mu ce rama hukunci, ko kuma mu ce rama ta'addancin da suka yi, hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kowa dai yana bayyana ra'ayinsa a kan wannan abin da yake faruwa a halin yanzu. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa a halin yanzu, domin kuwa musulunci ake ɗaukakawa. Mu dai yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.